أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Jama'a masu girma, masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da kasancewa da ku a cikin shiri na musamman, wato shiri mai taken mai suna Ɗan Gatan Allah. Shirin da zai dinka zuwa muku a tsawon kwanaki da muke ciki a wannan wata mai albarka na haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan shiri shiri ne da Alwilaya TV Hausa take ɗaukar nauyin kawo muku, kuma za ta ci gaba har tsawon kusan kwanaki 20 kenan da malamai daban-daban da za su yi mana bayani. To a cikin wannan shiri na musamman, wato muna tare da Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Ibrahim Abdullah Ahmad, wanda shine malamin da zai jagoranci shi wannan shiri kenan a wannan rana mai albarka. Akaramakallah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Mune muku barka da sake kasancewa tare da mu a wannan zaure mai albarka. To masha Allah. To kamar yadda aka saba, shi wannan shiri shiri ne na wato da yake taya al'ummar musulmi murnar zagayowar haihuwar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuma shiri ne da wato Sheikh Ibrahim Abdallah zai dinga yi mana bayani a cikinsa. To idan masu kallonmu da sauraronmu suna tare da mu, insha Allah azim, wato shirin zai yi mana bayanai ne daban-daban, kuma yanzu za mu shiga cikin shirin kenan. Akan kallahu, wato akwai, kafin mu shiga cikin shirin, akwai bayanai na san da yawa wanda za a yi game da abin da ya shafi falololi da darajoji na fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. To kafin mu shiga cikin shirin, akwai khulasa, duba da yanayin yadda halin da muke ciki. Wasu mutanen har yanzu su ne mana kallon kafirai a karam kallon, ba sa kallon mu a matsayin mu musulmai ne, ba mu kai matsayin da za a zo a tattauna da mu ba ko a haɗa kai ma da mu. To insha Allah za mu so a ɗan yi mana khulasa a aƙidar Shi'a, a aƙidun Shi'a a taƙaice, mu ji yaya abin yake insha Allah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Da farko muna taya dukkanin al'ummar musulmin duniya murna da zagayowar watan da aka haifi fiyayyen halitta annabin rahama Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Muna muku murna, muna taya ku murna dukkan masoyin annabi, kuma muna roƙon Allah ta'ala dan arzikin manzon Allah, dan alfarma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, muna tawassuli da annabi, muna kamun kafa da annabi, ya wajihan inda Allah ishfa' lana inda Allah. Dukkan matsalolin da muke fama da su a cikin al'ummar musulmi, rashin tsaro, ta fatara da talauci da rashin sanin tabbas da muke fama da shi musamman a ƙasarmu Najeriya, ya Allah ka kawo mana ɗauki saboda daraja ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Sannan kuma muna ƙara kira ga al'umma, hakika a ci gaba da nuna wa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ƙauna ta fuskar raya wannan maulidi nasa, ta fuskar tunawa da wannan muhimmiyar rana, ranar da aka haifi annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wasallam. Allah ya sanya ya zama guziri a gare mu, ya sanya mu sanadiyyar shiga ceton annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ranar gobe kiyama.
Ilahi amin.
To Malam Mustapha, kayi ishara akan cewa akwai asalin mawdu'in mu shine magana akan at-tahara ko kuma an-nazafa fi siratin nabiyyi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wato tsafta a cikin tarihi ko sira ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To ita idan muna magana akan tsafta, to muna magana akan ma'ana ɗabi'a ta manzan Allah, ko kuma muna magana akan siffa ta ma'aiki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To a daidai lokacin da muke magana akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wasu kuma wai har yau wai su suna ganin wai mu ba musulmi bane.
Gaskiya ne ƙwarai.
Wasu wai suna ganin har yau Shi'a ba musulmi bane. To ni na riga na san cewa ni wannan fahimta ta ce, kuma abin da na itikadi da shi shine cewa na tabbata waɗanda suke jajircewa su ƙeƙashe ƙasa, su sa wa idon su kwalle, su tara mutane su ce Shi'a ba musulmi ba ne, suna yin haka ne don kare kawai wani matsayinsu ko kare wani abin duniya da suke samu, ko kuma don cimma wasu muradu na ɗa'ifanci ko na ƙungiyanci. Amma na yi imanin da zai koma a tambaye shi tsakani da Allah, me dalilin da zai sa ka ce Shi'a kafirai ne? Ya san ba shi da dalili. Kuma idan yana dalili ya fito da dalili. A cikin musuluncin nan Allah subhanahu wa ta'ala inda Allah yake gaya mana, akwai gurin da Allah ya ce fa in amanu bi mithli ma amantum bihi Faqad ihtadaw.
faqad ihtadaw.
Amma kafin nan me yace? Qulu amanna billahi.
Gaskiya ne.
Ko wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wa Yaquba wal asbati wa ma utiya Musa wa Isa wan nabiyuna. A wani gurin kuma aka ce wa ma utiya nabiyuna min rabbihim.
Na'am, sahih.
Ko wato Allah subhanahu wa ta'ala anan yana gaya mana siffar idan za ka zama musulmi, ka zama kayi imani, cikakken imani, ya za ka yi? Saboda abin da ya sa na kawo wannan ayar, akwai waɗanda suka malkwaɗa maganas, sai suka ce ai saboda Allah ya ce fa in amanu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw, sai suka ce ai imanin da Allah yake so ka yi irin imanin sahabbai ne. Matuƙar ba ka yi imani irin na sahabbai ba, to kai ba musulmi ba ne.
Na'am.
To ka gani ko suke ce to matuƙar ba ka yi imani irin na sahabbai ba, to kai ba musulmi ba ne. Wato daga an fara magana sai su tsalle in suna so su kafirta Shi'a, sai su ce ai ko Shi'a wai kuna zagin sahabbai, alhalin imani ma irin imanin sahabbai aka ce.
Daman kuma irin abin da suke fakewa babban hujjar su shikenan muna zagin sahabbai.
To shine abin da muke ta faɗa. Na farko muka ce mu ba ma zagin sahabbai. Ko gashi dai shekara nawa, alhamdulillah kusan shekara 10 kenan a irin wannan mumbari na Alwilaya ina gabatar da program da sauran 'yan uwa da suke gabatarwa. Ba wanda ya taɓa jin ranar da muka kunduma wani sahabi a ko muka zagi wani sahabi, ba wanda ya taɓa ji.
Ko aka zagi matan manzo.
Ko in suka tashi kuma sai su keɓance su ce a ai su Shi'a wai suna zagin uwar mumine Aisha ne, ko kuma suna zagin Khalifa Abubakar ne ko Umar ko Uthman misali.
da Usman
Amma tun da muke program ko ni ko wani na a wannan mimbari na Alwilaya, babu wanda aka taɓa ji ranar da ya kira ɗaya daga cikin waɗannan da aka faɗa ya zage shi. Imam Ali alaihi salatu wassalam ya hana mu lokacin da aka fito yaƙin Siffin, a ɓangare guda ga Imam Ali ga manya-manyan sahabbai a tare da shi, a gefe guda akwai Muawiya da mabiyansa suna zagin Imam Ali, suna la'antar Imam Ali, suna tsinewa Imam Ali. Kaji masu zagin sahabbai.
Shekara nawa akan mimbari
yawa Imam Ali alaihi wasu daga cikin sahabbai na Imam Ali irin su Ammar, wasu sun fusata suna ganin ya kamata su rama wa Imam Ali. Sai Imam Ali alaihi salatu wassalam yake ta inni akrahu lakum an takunu sabbabina aw la'anina.
Na'am.
Ni ba na son, wato ina haramta muku ku zamanto masu zagi ko masu la'anta, domin dukkan waɗannan ba na son ku zamanto siffar ku ce haka. Sai Imam Ali alaihi salam ya ce la tasubbuhum, kada ku zage su.
Na'am.
Su Muawiya da suka fito suna yaƙata babu dalili, ko suna zagina, suna cin mutunci na, ko kada ku zage su.
Gaskiya ne.
Walakin udhkuru a'malahum, amma ku faɗi aikin da suka yi. Duk aikin kowane mutum ne, mu a wajenmu kowane mutum ne ko za a auna shi da ainihin addini ne. Shi yasa ko ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi sallama da aka tambayi uwar muminai Aisha ɗabi'unsa, ta ce iz kana khuluquhul qur'anu. Ai ɗabi'un manzo Allah alqur'ani ne, ma'ana abinda Allah ya koyar alqur'ani manzo Allah shi yake aikatawa.
Allahu akbar.
So saboda haka babu wani mutum ko imami ne, tun daga kan Imamu Ali alaihi salatu wassalam har zuwa al-Imam al-Mahdi, imamai 12 da muke da itikadi da cewa su kalifofin manzo Allah ne, har da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, ba wanda yake yin ɗabi'a saɓanin ƙur'ani. Alƙur'ani shine ma'auninsu gaba ɗayansu. Saboda haka babu wani mutum, sawa'un imami ne daga imamanmu, ko kuma mu ce fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ko kuma mu ce wani sahabi ko tabi'i ko wani, a ce zai yi ɗabi'a saɓanin Alƙur'ani, kuma mu zo mu ce a ɗabi'ar tasa ita ce daidai, Alƙur'ani ba daidai ba. Saboda haka kowa dole ya bi Alƙur'ani, shine doka da shari'a da Allah subhanahu wata'ala ya sanya mana mu bi ta. To saboda haka a nan koyarwa ta Alƙur'ani da koyarwa ta manzo sallallahu alaihi wa sallama da imamai na ahlul baiti alaihi salatu wassalam shine cewa kada ka zagi wani da irin wannan ma'ana da suke faɗa. Amma faɗar ayyuka cewa wane ya kaza, wane ya kaza, aikin nan nasa mu ɗauka mu gwada shi da Alƙur'ani, to wannan ƙa'ida ce kuma wacce take Allah da manzansa suka koyar da mu. Wannan abu na ɗaya kenan. To a nan muƙaddima ta farko da nake son ne magana a kanta shine waɗannan mutanen da suke so su kafirta mu har su janyo aya su ce ai ana nufin wai ana zagin sahabbai, mun ce ba ma zagi. Dalili ne ko? Na ɗaya kenan. Abu na biyu, su ce ai to tun da kun zagi sahabbai kuma imani an ce irin nasu za ku yi. To a nan ɗan kulasa, ɗan ishara akan wannan shine mu sahabbai a gurinmu muna ganin su da mutunci da girma. Sahabban kuma mu ne musu addu'a. Sahabbai waɗanda suka rayu da manzan Allah, suka yi imani da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, suka taimaki manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, suka bar duniya suna masu imani da Allah da manzan Allah da kuma taimakawa manzan Allah, kuma ba su sauka daga kan abin da manzan Allah ya bar su ba, ba su canza ba, wa ma baddalu tabdila. To waɗannan mu ne musu addu'a, kuma muna fatan Allah ta'ala ya ba mu albarkacinsu. Kuma haƙiƙa muna da itikadin cewa ba wasu mutane, in ka cire ahlul baiti, to babu wasu mutane da suka kai su girma da daraja. Saboda mai sun rayu da manzan Allah, suka ga manzan Allah, suka yi imani da shi, suka taimaka masa, kuma suka mutu akan imanin nan.
Gaskiya ne.
Akasin haka kuwa fa, wanda bai yi haka ba, kuma tarihi ya tabbatar akwai waɗanda sun canza bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, to kaga waɗannan hisabinsu yana ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ka'ida ce Qur'ani ya tabbatar kuma sunna ta tabbatar. To amma a kulasance, waccan aya da Allah yake cewa qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina, Allah yana gaya mana idan kana so kai imani ga yadda za ka yi. Kafirai ne suka ce wa qalu kunu hudan aw nasara tahtadu, suka ce wa mabiya manzo Allah, suka ce musu ku zo in kuna son shiriya, ai kunu hudan, ku zama Yahudawa, aw nasara, ko ku zama Nasarawa, ku zama Kiristoci, tahtadu, wannan ce hanyar da za ku shirya. Sai Allah ya gaya musu ya ce a qul bal millata Ibrahim hanifa. Aha, addinin da Allah zai karɓa shine millata Ibrahim hanifa, addinin Annabi Ibrahim wanda shi ya karkacewa dukkan bata. Ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan. Addinin Annabi Ibrahim kuwa ba nasraniyanci bane, ba kuma yahudanci bane. Walakin kana hanifan musliman wa ma kana minal mushrikin. Shi hanifan ne, ya kaucewa ba Yahude ba Yahude bane, ba Nasare bane, ba kuma Kirista bane, shi musliman, musulmi ne kawai.
Allahu akbar.
Haka Allah ya gaya mana.
Sai aka ce mana to qulu amanna billahi, ko ku ce kuma da sahabbai da mu da duk wanda zai zo har Allah ya naɗe duniya, in yana son ya imani ya zai yi? Sai ya zama ya yi imani da Allah, ya yi imani da annabi, ya yi imani da manzannin nan baki ɗaya. La nufarriqu bayna ahadin min rusulihi, wani gurin minhum. Ko wannan an manzanni na Allah ba ma rarrabewa, dukkan su mun yi imani da su. To shine Allah yake ga mana in za ka yi kuma ku yi wannan imanin, ake ga to ku kafirai ku ce kun yi imani, gashi kun yi imani da Allah da manzan Allah kaza kaza kaza. Sai aka ce da kafiran nan, aka ce wa al'umman manzan Allah, to fa in amanu, kamar yadda wasu masu tafsiri suka ce ai ayil mushrikuna, su waɗannan mushrikan idan suka yi imani irin wanda kuka yi, ma'ana amanna billahi wa ma unzila ilaina ila akhirih, to faqad ihtadaw, sun shirya. Ma'ana hanyar imani da Allah ita ce wannan, ita ce aka wajabta wa sahabbai, ita ce aka wajabta wa ahlul baiti, ita ce aka wajabta wa manzan Allah, ita ce aka wajabta wa tabi'ai, tabi'ut tabi'in, kowa har Allah ya nade duniya. Ita ce aka wajabta. Saboda hakan aka samu wani ya rayu da manzan Allah bai wannan imanin ba, ba shiryayye bane. In da yayi ya canza, ba shiryayye bane. In aka samu wani a zamanin nan bai irin wannan bai wannan imanin ba, ba shiryayye bane. Saboda haka ka'ida ce ta imani Allah ya sanya mana, wacce kowa sai ya yi ta ne zai zama. Ba wai ana nufin aikin da wane ya shine imani ba, shi ma an kiransa ya zo ya aikata wannan aikin. Wannan janibi kenan. To anan kulasa shine Shi'a imamiyya, wanda ake ce musu ja'fariya, ake ce musu ithna ashariya, ga aƙidar mu a bakin malamanmu tun daga na farko har na ƙarshe, cewa wanda yake son ya kafirta mu to ya kafirta mu bisa yana sane. Wanda kuma in malami ne shi daɗin sifika ko ɗan abin da ake bashi, ko dan kururuwa da banga ta kare ƙungiya, ko don kururuwa da banga ta kare ainihin wata kujerarsa, ko kuma wata kwangila ya ɗauko, to ko ma dai menene shi ya sani ga aƙidar shi a imamiyya dangane da abin da ya shafi Allah subhanahu wa ta'ala, da kuma abin da ya shafi shi wannan musulunci, da kuma abin da ya shafi fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Waccan dai aqidar da Allah ya ce qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahima har zuwa ƙarshe, to ita ce aqidar mu. A farko a kowane littafin yana da kyau duk wanda ya zo ya ce maka shi a kafirai ne, ka tambaye shi me dalilin da suka zama kafirai, alhalin musuluncin da Allah ya umarci manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce a yi, shi a sun imani sun yi wannan musuluncin. To da wani dalili zaka kafirta su? Wannan littafi ana iya nuna mana wannan littafi idan masu nunawan sun daidaita abubuwan. Littafi ne mai suna a Ƙa'idul Imamiyya na Sheikh Muhammad Rida Al-Muzaffar. A wannan littafi ban sani ba sun shirya suna masu nuna.
Wataƙila suna shiryawa ne.
Yawa, to ya kamata a nuna mana shi. Alayi halin, shi wannan littafi kun gan shi a Ƙa'idul Imamiyya ce. Sanannen littafi ne a duniyar Shi'a.
Kuma ya bazu a ko'ina.
Ya bazu a ko'ina, a intanet kana
kuma ba shi da tsada. Kamar yadda wasu suna cewa wai littattafan 'yan Shi'a saboda kada a karanta aƙidunsu sun yi bala'in tsada. Wani cewa ma ya kai naira 300,000.
To wannan littafin yana cikin intanet, daga ka shiga intanet ka buga PDF ɗinsa zai fito maka. A Ƙa'idul Imamiyya na Sheikh Muhammad Rida Al-Muzaffar, ɗaya daga cikin malamai a cikin wannan makaranta ta Ahlul Baiti. Gashi nan Al-Maghfur lahu, ka gani wanda wannan littafi idan aka tafi a wannan littafi ya zo gurin da ake cewa Al-Faslul Awwalu.
Yawa, ya kamata a nuna.
Eh, a nuna mana littafin nan. Yawa, sai Al-Faslul Awwal, a fasali na farko yake ta al-ilahiyat, magana akan tauhidi. Yana cewa aqidatuna fillahi ta'ala, aqidar mu dangane da Allah subhanahu wa ta'ala. Shin Menene iman? Qulu amanna billahi, aka ce ku ce mun yi imani da Allah.
Billahi shine.
To yake ta na ataqidu anna Allah ta'ala wahdahu, anna Allah ta'ala wahidun ahadun.
Na'am.
Muna imani da cewa Allah ƙwaya ɗaya ne, wahidun ɗaya ne.
A nuna ko?
Eh, a nuna mana. Ahadun ko ahadun tilo, laisa kamithlihi shay'un, Allah babu wani abu da ya kama da shi. Qadimun ko wato qadimi ne, lam yazal wala yazalu, kuma ba zai gushe, bai gushe ba kuma ba zai gushe ba.
Na'am.
Huwal awwal wal akhir, Allah shine na farko shine na ƙarshe. Alimun hakimun, masani mai hikima, adilun hayyun qadirun ghaniyun sami'un basirun. Allah shine mai hikima, adali, rayayye, mai iko, mawadaci, mai ji, mai gani. La yusafu bima tusafu bihi al makhluqatu, ba a siffanta Allah da siffofin da ake siffanta ababen halitta da su. Falaisa huwa bi jismin, Allah ba jiki ba ne, wala suratan, ai walaysa bi suratin, ai wala suratin, falaisa huwa bi jismin wala bi suratin. Allah ba jiki ba ne kuma ba ainihin shakali ba ne.
Na'am.
Ko walaysa jawharan, waɗannan wasu mafahimu ne, zan tsallake su ba sai na fassara su a ma'ana ta falsafa da ake faranta aljauhar ɗin nan da al'arad ba.
Na'am. Haka ne.
Ka gani, laisa lahu thiqlun, Allah ba jiki ba ne balle a ce yana da nauyi, har a ce ai yana zama akan kujera, mala'iku suna ɗaukan sa kiki kamar yadda waɗancan da suke da a wasu suke da tauhidi, har wai sai wai wanda yake cewa Allah ana ɗaukan sa a karaga, wai shi zai zo ya ce wai kai kafiri ne.
Kujera, ai.
Shi Allahnsa fa jiki ne.
Wa iyazu billahi.
Shi Allahnsa yana zama a kujera, shi Allahnsa yana kiki kiki in ya zauna a kujera shi fa. Amma wai kai wacce aqidar ka, kamar yadda Imamu Ali Maulal Muwahhidi ne ya koya mana cewa Allah ɗin nan ba jiki ba ne. Wannan magana da kaga an faɗa duk daga maganganun Imamu Ali alaihi salatu wassalam ne.
Na'am.
Shi sa muka ce aqida din, in dai aqida kake magana, ingantacciyar aqida, ka tafi gurin Ali dan Abi Talib, shine sai ka samu aqidar.
Gaskiya ne.
Ko me yake cewa? Walaysa lahu thiqlun, ba shi da nauyi, saboda ba jiki ba ne balle ya nauyi. Ko aw khiffa, ko a ce rashin nauyi, ba jiki ba ne balle a ce jiki shi sai ake, shine ake siffanta shi da yana da nauyi ko shafal ne.
Gaskiya ne.
Ko yawa Wala har wa na'am, walaysa wala harakatun wa aw sukunun.
Dogo ne ko gajere misali.
Sannan Allah subhanahu wa ta'ala tunda ba jiki ba ne, to ba za a ce yana da motsi ko tsayawa ba. Jiki shine dai wani lokacin zai motsa, wani lokacin kuma ya shiru, ya samu sukuni ko. Sannan kuma ko aka ce harakatun wala sukunun, jiki shine zai taso. Ka misali ka ɗauki mutum tun yana nuɗufa ko har ya zama yana ci gaba, yana ci gaba, ai haraka ce a falsafa.
Ƙwarai kuwa. Sosai, sosai.
Ko har ya zamanto ya zama mutum yana ƙarami, ai haraka ce, tafiya ce, tafiya ce, har sai ya je ya kai har ya tsufa kuma, har kuma ya zo ya mutu abin ne shi.
Mataki, mataki, tafiya. Sosai.
To Allah subhanahu wataala ba za ka taɓa siffanta shi da wannan ba. Wala makanun wala zamanu, Allah ba shi da mahalli, guri da za ka nuna shi, saboda me? Saboda ba jiki ba ne. Jiki shine yake da buƙatar guri, jiki shine yake da buƙatar lokaci. Ko me ake nufi da azzamanu? Shine wannan haraka ɗin ta minin insiram na lokaci ko zamani shi ma halitta ne.
Na'am.
Me ake nufi da zaman? Shine ka ɗauki sakan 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 ɗin nan, kaga ai juyawa ce ta menene, ta rana ko wata, lissafin da dai ko har a tafi daga sakan aje awanni, aje kwanaki, aje satuka, aje watanni, aje shekaru.
To kaji. Ko shekara misali.
Ai shine zamanin ko?
Ƙwarai kuwa.
To shi jiki shine yake da buƙatar wannan.
Har Hausawa suna cewa zamani ya cin masa, ma'ana ya tsufa, ya gargaje, ya abin nan.
Ita wannan Yawwa. Na'am. To mu a rayuwar mu ta yau da kullum, a matsayin mu na jiki da kuma kwakwalwar mu jiki take ɗebe kewa da shi, to sai ta ɗauka ko menene jiki ne. Jiki shi ke da buƙatar lokaci, jiki shi ke da buƙatar waje.
Na'am. Haka.
Tun da ko ba jiki ba ne, wala yusharu ilaihi, ba za ka taɓa nuna Allah ba ka ce ga Allah can, saboda me? Saboda Allah ba jiki ba ne.
Ƙwarai kuwa sosai.
Jiki shine za ka nuna, amma Allah ba jiki ba ne, don haka la yusharu ilaihi. Kama la nidda la, Allah ba shi da, ka gani, a ci gaba da nuna mana yake cewa kama la nidda lahu.
Na'am.
Allah ba shi da kufai, ba shi da kishiya.
Ko wala shibha, ba shi da tamka, ba shi da mai kama da shi. Wala didda, ba shi da kishiya. Ko wala sahibata lahu, Allah ba shi da mata ba abociya. Wala waladun, Allah ba shi da kuma
Da.
Allah ba shi da da. Wala sharika, kuma Allah ba shi da abokin tarayya. Lam yakul lahu kufuwan ahadun, Allah ba shi da wani tamka, shi kaɗai ne tilo. La tudrikuhu al-absaru wa huwa yudrikul absar. Can muka karanta ai kamar yadda muka karanta la makana wala zamana ko wala au harak, irin waɗannan, ka gani ko? To ala ayi halin, kulasar wannan magana, aqidar mu ga Allah ita ce menene? Akwai at-tauhidi na al-wahidi, akwai at-tauhidi na al-ahadi. At-tauhidi na al-wahidi da al-ahadi ba za mu shiga magana a kansa ba, amma a mahallinsa ana maganar Allah ainihin ba shi da kishiya, ɗaya kenan. Sannan kuma Allah ɗayan Allah ɗaya ce ta yadda take, ba na biyu.
Allahu akbar.
Ko wannan aƙidar mu dangane kulasar aƙidar Shi'a Imamiyya dangane da abin da ya shafi Allah, qulu amanna billahi wa ma unzila ila, kaga mun yi imani da Allah, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu. Kaji ɗaya kenan. Abu na biyu kuma, aqidar me ake nufi da tauhidi? Ko a aqidar mu a wajen tauhidi kuma, aqidatuna fi tauhidi, aqidar mu a cikin tauhidi, ya ce wa na'taqidu bi annahu yajibu tauhidullahi ta'ala min jami'il jihati. A nuna mana wajen nan yake cewa muna imani da cewa yana wajaba, wa na'taqidu, muna imani, bi annahu, cewa yajibu tauhidullahi ta'ala, ya wajaba a kadaita Allah, min jami'il jihati, ta kowace fuska. Fakama yajibu tauhiduhu fi dhati, kamar yadda ya wajaba a kadaita Allah a zatinsa cewa shi kadai ne, ba shi da abokin tarayya, ba shi da abin da ya kama da shi, ba na biyu. Wa na'taqidu bi annahu wahidun fi dhatihi, shi kadai ne a zatinsa. Wa wujubu wujudihi, kuma wajibi ne ya zama Allah samamme ne, ba lokacin da zaka ce babu Allah. Kazalika yajibu thaniyan tauhiduhu fi sifati, hakanan karo na biyu wajibi a kadaita Allah a cikin siffofinsa. Wa zalika bil i'tiqadi bi anna sifatihi aynu dhatihi, ta yanda zamu yi i'tiqadi cewa siffofinsa su ne zatinsa. Wannan ma wani karatu ne mai zaman kansa insha Allah. Ala ayyi halin, ka gani. Sannan yake cewa wa kazalika yajibu thalithan, hakanan yana wajaba a karo na uku tauhiduhu fil ibadati, a kaɗe ta Allah a cikin ibada. Ba ma bauta wa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ko ba ma bauta wa Ali, ba ma bauta wa Fadima, ba ma bauta wa Hassan, ba ma bauta wa Husaini, ba ma bauta wa wani daga cikin imamai. Wa muke bautawa? Muna bautawa Allah shi kadai, ba shi da abokin tarayya. Fala tajuzu ibadatu ghairihi bi wajhin min alwujuh, dan bai halatta ka bauta wani Allah ba ko da wata irin ma'ana ce. Dan ka misali kana ganin girma da daraja na ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, ba za ka bauta annabi ba. Dan kana ganin girman imami daga imamai, Imam Ali, ba za ka bauta Imam Ali ba. In kana ganin girma na Imam Hassan ko Imam Hussein, su bayan Allah ne gaba ɗayan su, bal ibadu mukramuna, bayan Allah ne da Allah ya girmama su, da haka su ba ababen bauta bane. So da haka in kana so ka zo ka ce a shi a suna bauta wa Ali ko suna bauta kaza, ya rage ina ka. Gaje mun faɗa mun ce ga aƙidar mu nan. Haka ne ko?
Za mu dan dakata.
Ka gani?
Fasil mu je hutu, mun dawo sai mu sake ɗora. Muna godiya sosai. Masu kallon mu masu girma, da fatan kuna bibiyar wannan shiri, kuma mun zo kan gabar da za mu je hutu. Idan mun dawo za mu sake ɗaurawa daga inda muka tsaya, da fatan za ku biyo mu kuma ku kasance tare da mu. To alhamdulillah, masu kallon mu, mun sake dawowa daga hutu da muka tafi, kuma kafin mu tafi hutu malami ne mana bayani dangane abin da ya shafi wato aƙidun Shi'a Imamiyya Ithna Ashariya, ta yadda wasu bayan Allah suke kallon mu a matsayin ba ma musulmai ba. To malam yana tabbatar mana da mu musulmai ne kuma da dogaro da ayoyin Alkur'ani. San insha Allah za mu sake koma ga malam don mu dora.
Na'am, akramakallah.
Malam Mustapha, a gurguje.
Na'am malam.
Kaga muna magana ne a cikin wannan littafi maka Aqaidul Imamiyya. Ba laifi a dan nuna mana a bangon littafin saboda waɗanda ba su gani ba da Alƙalli kaga littafin nan muka ce sunansa Aqaidul Imamiyya.
Da farko ba su ƙara gani.
Sai muka ce to ya kawo ainihin khulasa ne na aƙidu na Shi'a Imamiyya. Wannan littafin muka karanto ga shi fasali na farko al-ilahiyat, inda muka tsaya muna cikin wannan shafi na nawa kenan? Bari mu ga shafin.
Na'am.
Na'am, shafi na 23. Ko a cikin wannan shafi na 23 mun magana cewa abu na uku da yake magana cewa kuma yawa wa kazalika yajibu thalithan tauhiduhu fil ibadati, yana wajaba a kadaita Allah a cikin bauta. Da haka Allah ba a bauta wa kowa sai Allah. Ba wanda ya cancanta a bauta masa, ba wanda ya cancanci a bauta masa sai Allah. Kuma ba a haɗa bautar Allah tare da wani. Da haka mu ba ma bauta wa wani Allah, muna bauta wa Allah shi kaɗai ne. Ya ce fala ta juzu ibadatu ghairihi bi wajhin min alwujuhi, baya halatta a bauta wa wani Allah da kowace irin fuska ne. Wa kadhalika ishrakuhu fil ibadati, haka nan baya halatta a tarayya da Allah a cikin ibada, ka gwama wani cikin bautar Allah. Baya halatta fi ayi nau'in min anwa'il ibadati, a kowane irin nau'i na nau'o'in ibada. Wannan ibada wajibatun aw ghairu wajiba, ibada ce ta wajibi ko kuma ibada ce wacce take ba ta wajibi ba, kamar da yake abin nan as-salatu, kama a cikin sallah, ko aw ghairiha, ko a cikin wani sallah. Ko min al-ibadati. Sai ya ce to wa man asharaka fil ibadati ghaira, duk wanda ya gwama wani Allah a cikin bautar Allah, to fa huwa mushrikun, wannan yayi shirka, mushriki ne. Ka gani?
Ma'ana yayi tarayya da Allah.
Yawa, yayi tarayya da Allah, duk wanda yayi tarayya da Allah wajen ibada. Ka gani? To a taƙaice kaga nan gurin in muka ci gaba kuma a cikin kaga imani da Allah ko, to sai imani kuma da Annabi Muhammad, imani da annabta. Ka gani yake ce annubuwa, qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina, mu abin da aka saukan mana za mu yi magana a kansa, wa ma unzila ila Ibrahim, ma annabawan da suka gabaci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Kaga sai ce to aqidatuna fin nubuwati, aqidan mu kuma a cikin annabta, dangane da annabta, me ra'ayinku? Har kuna da tunanin cewa wai akwai wani annabi bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam? A'a, babu, da an rufe annabta da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam.
Wasu ma sharrin da suke mana suna cewa wai Imam Ali alaihi salam shine ma wai annabi.
Shine tambaya, shin kun yi imani cewa wai abin da ake makala muku cewa wai a wai kun ce wai an kawo saƙo, wai aka yi kuskure, wai aka ba Ali, wal iyazu billah, cewa ba haka ne. Kaga abin da yake a littafin mu. Yace na ataqidu, muna i'tiqadi, muna imani cewa annan nubuwata, cewa annabta, a nuna mana, na taqidu annan nubuwata, muna imani cewa annabta wazifatun ilahiyatun wa safaratun rabbaniyya, cewa annabta wani aiki ne daga Allah kuma wani jakadanci ne na Allah. Wannan jakadanci, wannan aiki ɗin, wazifa ɗin, ya ja'alu Allahu ta'ala liman yantajibuhu, Allah yana sanya shi ga wanda yake ya zaɓa, wa yaktaruhu, ya zaɓe shi ko min ibadihi salihina, daga cikin bayinsa na gargari, wa auliya kamilina, da kuma waliyansa kammalallu kamilai, fi insaniyatihim, kamilallu a cikin mutuntakarsu, abinda magana al-insanul kamil. Ko sai idan Allah ya zaɓe su, fayursiluhum ila sa'irin nasi, sai Allah ya aiko waɗannan mutanen salihai da ya zaɓa, sai ya turo su zuwa ga sauran mutane, ligayati irshadihim ila ma fihi manafi'ihim wa masalihihim fi dunya wal akhirah. Za su shiryar da su saboda su shiryar da mutane zuwa abin da amfaninsu da masalahohinsu na duniya da lahira yake ciki. Ka gani? Idan muka ɗauke muka ci gaba.
Yana cewa sannan mun yi imani da cewa shi wa na'taqidu anna qa'idatal lutfi tujibu an yab'atha al-khaliqu al-latif bi ibadihi rusulahu li hidayati al-bashar. Yana cewa me aqidar ku a wajen aiko annaba ɗin nan? Yana cewa akwai wata ka'ida ana ce mata qa'idatul lutfi. Ka'ida cewa tunda Allah ya halicci mutum dan ya shiryar da shi, tunda Allah ya halicci mutum dan mutum ta hanyar bautar Allah ya kai ga kamala, tunda Allah ya halicci mutum dan hanyar da ta hanyar bautar Allah ya kai ga kamala, ta hanyar kamala ya kai ga samun rahamar Allah subhanahu wata'ala, ya samu rabo na har abada. To kuma Allah ya tsara cewa mutane ɗinnan da ka gani bai tsara kowa zai zama jakada tsakaninsa da shi ba. Ko kuma Allah yana son ya shiryar da mu, sannan kuma kwakwale da hankula na ɗan adam takaitattu ne, akwai abin da suke iya ganowa, amma abin da ba sa ganowa ma ya fi yawa. Shi kuma Allah subhanahu wata'ala akwai hanya da ya tsara wacce ita ce sai an bi shi a kai ga wannan rabauta na duniya da lahira din.
sannan za
Shi kuma Allah ya halitta ne yana so a bauta masa dan a kai ga wannan rabo na duniya da lahira. Saboda haka Allah ya ɗora kansa to zai sanya jakadan da zai kama hannunmu sai ya kai mu ya zuwa ga wannan shari'a din. To saboda haka ludufin Allah yana hukunta cewa Allah ya sanya jakada wanda zai shiryar da kwakwalen nan waɗanda fahimtar su takaitacciya ce, wanda zai kama hannu ya nuna musu ya za a bauta wa Allah. Wannan shine ka'ida din ta ludufi, cewa Allah subhanahu wataala ba zai ƙyale al'umma haka ba. Ko to bayan wannan idan muka ci gaba a ciki a gurguje nake dan faɗar wannan, yana cewa kuma aqidatuna fi ismatil anbiya. Aqidar mu kuma akan isma ta annabawa, sai ya ce a nuna mana nan wajen, ya ce wa na'taqidu annal anbiya'a ma'sumuna qatibatan. Muna da imani cewa, muna imanin cewa annabawa dukkansu gaba ɗayansu masumai ne. Wa kadhalika al'a'immatu, haka ma imamanmu muna da imanin cewa masumai ne. Alaihim jami'an at-tahiyatu zakiyat, dukkansu gaisuwa tsarkakakkiya ta tabbata gare su. Yake cewa khalafana fi zalika ba'dul muslimin, akwai wasu daga cikin musulmai da suka saba da mu, su a gurin su falam yujibu li'ismata fil anbiya'i fadlan 'anil a'immati. Akwai wasu waɗanda su a musulmai ma suna ganin annaba ma ba masumi bane.
Ba masumai bane.
Ba masumai bane su a wajen su. Kai ballanta to don haka wanda yake ganin annabi wal iyadu billahi, wanda yake ganin cewa annabi sallallahu alaihi wa sallama wal iyadu billahi zai iya yin laifi, wanda yake ganin cewa annabi sallallahu alaihi wa sallama zai iya saba wa Allah wal iyadu billah, to kaga ta yaya zai ga Ali a matsayin masumi, ta yaya zai ga Hassan a matsayin masumi?
Ba zai taɓa gani ba.
Sannan ba haka ba ma, waɗanda su fassarar ismar ma a wajensu su suna ganin cewa a'a, annabin isma a wajensa shine su a wajensu za su annabawan za su yi sabo wal iyazu billahi, sai dai in sun yi saban ne Allah baya tabbatar da su akan saban, sai ya nuna musu fa kun yi sabo fa, sai su dawo sai su gyara,
sai su dawo su tuba,
sai su dawo su tuba. Ko suna ganin suka ce a'a, suka zo suka ce ma ai waɗancan fa da suke ce mana fa wai mu ɗin nan wai ba mu da tauhidi.
Sosai.
Su a gurin su Allah din nasu fa gashi zai zauna akan gado, zai zauna akan kujera. Su fa a gurin su, su Allah da suke magana shine wai in suka ce ma kai mushriki ne ko kai kafiri ne, a'a baka yadda da wancan Allah da suka suranta cewa shi irin wancan Allah nasu wai yana zama akan kujera tana kiki kiki ba.
Kuma su a aƙidar su so suke dole dole sai ka yadda, sannan za su mai da kai musulmi.
sai ka yadda In baka yadda cewa Allah yana zaune akan wannan, ko kuma baka yadda Allah yana wata jiha ba, ko baka yadda Allah yana zaune akan al'arshi ba, ko baka yadda Allah yana wani mahalli ba, to shine suke ganin ka kafiri. Ko saboda haka shi kuma tauhidin da Imam Ali alaihi salatu wassalam ya koya mana cewa Allah ba jiki bane, ba shi da buƙatar waje, ba shi da jiha. Kaga ta ɓangaren Allah, sannan ɓangaren annabawa ma'asumai ne. Tana yiwa ka ce a Alƙur'ani Allah ya ce kaza, Allah ya ce kaza, fassara ce daban-daban. Ku da yadda kuke fassara, mu ba da yadda muke fassara.
Ƙwarai kuwa.
Ta yaya za ku zo ku ce mana yadda kuke fassara Qur'ani haka dole sai mun fassara?
Kuma Fahimta daban-daban, kaga dole ba zai yiwu ba kasance an zama ɗaya ba.
Haka ne ko? Makaranta ce mu mun sha daga Imamu Ali alaihi salatu wasalam da imamai na shari'a, ko kuma kun sha daga Ibnu Taymiyya ko wani abu makamancin haka. Ta yaya za ka ce to fassarar da Ibnu Taymiyya ya dole ne ma sai na zo na yi ta?
Ina, Haka bane.
Ba zai yiwu ba. Da haka mu a ce an ka tambaye mu ka ce to nan da aka ce kaza, waccan an ce li yaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa sai mu ce a ku yadda kuke fassara daban, mu yadda muke fassara daban. Haka ne ko ba haka bane?
Sosai.
Ka gani, idan kai ba aiko ka aka yi ba akan sai na bi fassarar ka, to kai ma kana da haƙƙin ka ce ni ma ba aiko ni aka yi ba sai ka bi fassara ta. Haƙƙi ina da haƙƙin ce to bari in yi amfani da fassara ta, kai ma kana da haƙƙin ka ce bari ka yi amfani da fassarar ka.
Ko irin fassara wa waje Dallan fahada.
Haka ne? Yawwa, duk irin waɗannan abubuwa ɗin. Irin su fa'asa Adamu rabbahu fagawa, ko irin su waɗannan duk ko ai ko yadda kuke fassara shi, mu ma akwai da muke fassara shi.
Fagawa, eh. Ƙwarai kuwa, sosai.
Ko to shine yake cewa wannan, yake cewa to wal ismatu, a nuna mana wannan gurin. Yace kaga wal ismatu, ita wannan isma ɗin hiya min an ka tambayi a gurin ku ku yan Shi'a, in kun ce isma ta annabawa me ake nufi? A nuna mana wannan wajen. Shine yake cewa wal ismatu hiya at-tanazzuhu an adh-dhunubi wal ma'asi sagha'iriha wa kaba'iriha. Ai isma ɗin nan ita ce tsarkakuwa, tsaftatuwa daga aikata zunubi da kuma sabo, ƙananan sabo da kuma manyan sabo. Wa anil khata'i wan nisyani, da kuskure da mantuwa. Ko wa illam yamtani aqlan ala annabi sallallahu. Wannan akwai magana abin da ce al-iftirad al-aqli. Hankali in ka farlanta masa kariya a hankalce, a hankali zai iya ganin cewa to ai duk mutum zai iya yin sabo misali. Ko kaga wannan al-iftirad al-aqli kenan. Amma kuma wuqu'an, shin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya yi sabo ko bai yi sabo ba? Mu ce wuqu'an Annabi bai yi sabo ba, bai taɓa yin sabo ba.
Ƙwarai kuwa.
Ko to saboda haka a nan ita ma mas'ala ce wacce take karatu ne wanda ba sai mun shige shi ba, mun ɗan yi ishara a kai. Ka gani kai ba ma wai wannan kawai ba, bal yajibu na yake cewa bal yajibu an yakuna munazzahan hatta amma yunafil muru'a. Kai ya wajaba annabi daga annabawan Allah, kowane annabi ne, ya zama tsarkakakke daga aikata ma duk wani abin da yake yana kore kima ta mutum, yana kore mutunci. Wani abin da ba haramun ba ne, ko ba haramun ba ne, amma wannan mutum a unguwa a matsayinsa na limamin unguwa, ko a matsayinsa na mutum mai mutunci a unguwa, ko a matsayinsa na dattijo a unguwa, idan aka gan shi ya aikata irin wannan aikin, za a ga bai dace da shi ba.
Kamar zagi ko kuma irin fitsari a tsaye
Kamar misali, kamar yadda muke faɗa, irin fitsari a tsaye ɗin nan. Me yasa muka faɗi wannan? Saboda idan muka zo muna faɗar falala ta ma'aiki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, to wannan ka'ida ce mu a gurinmu ba za ka kawo mana wata ruwaya ka ce wata ruwaya ta ahad, wani hadisi na ahad, ka ce mana Annabi ya yi fitsari a tsaye mu yadda ba. A'a, saboda mu ya tabbata kafin marhala ta ahkam fiqhiyya akwai marhala ta aqida.
Ƙwarai kuwa.
Akwai mataki na aƙida cewa Annabi ma'asumi ne, ba ma zai aikata abin da ya yi karo da mutunci ba.
Ƙwarai kuwa, sosai.
Wannan wata ƙa'ida ce tabbatacciya wacce idan ka zo ka ce mana Annabi ya zagi wani, za mu ce wacce wayar da ka dogara da ita ta yi karo da wannan aƙidar.
Ƙwarai kuwa.
Hadithul ahad ka kawo mana wancan cewa mu Annabi sallallahu alaihi wa sallama kafin mataki na fiqihu cewa Annabi zai iya zagin wani bai laifi ba ko ba zai iya zagi ba, ko a'a shin yin fitsari a tsaye ya halatta ko bai halatta ba, ka ce to wal yazula shin Annabi zai fitsari a tsaye ko ba zai fitsari a tsaye ba. Mu kafin wannan matakin muna da aƙidar cewa shi Annabi hatta abin da Yake karo da mutunci, yake zub da mutunci, yake suka ga mutuncin mutum, annabi ba zai aikata shi ba.
Ba zai aikata shi ba, ƙwarai kuwa sosai.
Ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ba, annabawan da suka gabace shi ma. Sannan idan ka kawo mana wannan ruwaya, sai mu ce maka tarjihi shine wannan abin ya gabata akan wancan ruwaya, domin wancan ruwaya ka rawaito ne ko watakila ka ce sanadin ya inganta, amma bi dirsin qadi ka ce wallahi billahi tallahi annabi ya faɗa.
Ai bai sai faɗa haka ba.
Kaga duna ithbati zalika khartul qatat.
Ƙwarai kuwa sosai.
Ko tabbatar da wannan shi ke da wuya. Kana iya cewa sanadi ya inganta, kana iya cewa Bukhari ya rawaito, kana iya cewa Muslim ya rawaito. Da Muslim ya rawaito shikenan sai annabi ya zama 100% annabin ya faɗa. Kuma ma an haka ne lafazin ma haka lafazin annabi ya faɗa haka ko wani abu makamancin haka. Duk akwai wannan bahasi a cikin ilimin hadith.
Gaskiya ne. Sosai.
Ko to kaga menene isma a wajenmu? Kai sai suka ce ba ma fa ana nufin a wai ya aikata sabo ba, hatta abin da zai zub da mutunci fa annabi ba zai aikata ba. Kamar me yake cewa kattaba dhuli bainan nasi, kamar misali ya zama yana da wata sakakken baki, misali ya faɗi magana mara kyau ko ya faɗi ko abin da ya kama da batsa ko irin ko wani irin la sakin annabi ba zai saki magana ba.
Na'am. Ko batsa batsa haka dai. Sakin magana dai haka dai sakakaka.
Annabi ba zai irin wannan ba.
Na'am.
Ko ya zo ya saki baki, wal iyadu billahi, wai a ce wal iyadu billahi, wai ai an yi wannan sakin baki ya fito daga hadara ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi ba zai yi haka ba.
Gaskiya ne.
Ha, wannan ita ce fa aqidar Shi'a.
Ƙwarai kuwa.
Ka gani aka ce kaman kuma ko kuma yayi wani abu dai wanda yake abu ne ba wanda zai zama mai mutunci ba. In an ga mutum za a ga cewa kai mutum kamar wannan, ko dan mai unguwarku ko limamin unguwarku ko abin nan, a gan shi yana irin wannan za a ga bai
Kamar misalin da aka bayar na lokacin wai wani lokaci wata rana manzo yana zaune, Usman ya shigo ya ga cinyan manzo ya abin nan ya kwaye.
yawa. Duk irin waɗannan shara hadisan mu za mu tattara su mu bawa mai su ne.
Eh. Sosai.
Misali ko sai yake ta kai min aklin fi tsariki, kamar a ce annabi yana cikin tafiya a hanya yana ci ya ce yana tafi ga misali wal iyadu billahi.
Yana ciye-ciye.
Oh, matsayi na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam muna da aqida annabi ba zai haka ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
In ka kawo mana wani hadisi kace ai yana tafiya sai yayi kaza yayi kaza ya zama ne yayi karo da mutunci, wannan za mu ban maka hadisin ka.
Ƙwarai kuwa sosai.
Ko ya ce au dhahikin alim, ko a ce kya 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 din ne mutum yana kyakyata dariya, annabi sallallahu alaihi wasallam ko kyakyata dariya ba zai ba.
Allahu akbar.
La ilaha illa wannan ce fa aqidar mu fa akan manzo Allah.
Na'am.
Wa kulli ko ka gani ko kaga wa kullu aw wa kulli amalin yustahjanu fi'luhu 'inda al-'urf al-'am. Da dukkan wani aiki da inda za ka zo a urfi na gaba ɗayan al'umma, al'ada ta mutane, kaga cewa wannan abun bai dace da mutum mai mutunci ba, to manzo Allah ba zai aikata shi ba. Da haka ina so masu kallon mu ku ɗauka wannan ka'ida ce, ko abu ya halatta, to in wannan abin a bisa urfi, a bisa al'ada, mutane za su ga wannan abin cewa bai dace da mai mutunci irin wannan ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Ma'ana mutum mai hankali ya yi irin wannan.
Ko akwai abin da ya halatta idan malamin unguwarku ya zo ya aikata, watakila sai a gan shi dai duk da haka bai dace ba, ko ba haka ba?
Gaskiya ne. Bai dace ba. Da ya haƙura bai aikata hakan ba da ya fi.
Yawwa, ka gani ko da bai aikata wannan zaka to ko irin wannan mu a aƙidar mu annabi daga annabawan Allah, musamman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ba zai aikata haka ba.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Malam, imani da Allah da manzon Allah sun bayyana ko ba su bayyana ba?
Ah, sun bayyana a buɗe akramakallah.
Ka gani ko? Dan haka a nan zaka kalla aqidatuna fi sifatin nabi bil ma'anil khas.
Na'am.
Can duka annabawa muka ce, to yanzu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama a nuna mana wannan guri cewa annabi ya ce wa na'taqidu anna an-nabiyya kama yajibu an yakuna ma'suman yajibu an yakuna muttasifan bi akmali sifatil khalqiyya ko wal aqliyya wa afdaliha.
Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am.
Kamar yadda ya wajaba annabi ya zama ma'asumi, haka nan ya wajaba annabi ya zama ya siffantu da siffa mafi cika ta siffofin halitta da kuma siffofi na ɗabi'a na hankali da falala, kaman shaja'a, kaman sadaukanta.
Na'am.
Bai yiwuwa a ce yau ga wani guri da aka je ta ciki annabi ya ji tsoro ko ya razana ko ya ja da baya.
Na'am.
Ko a siyasa ba yadda zai yi a ce ga wani yana tare da annabi wai ya fi annabi iya siyasa, ya fi annabi sanin makamar al'umma.
Ina.
Ko wata tadbiri, ba yadda za a ce ga annabi kuma wai ga wani a cikin mutanen manzo Allah wai ya fi annabi iya gudanar da al'umma, wal iyadu billahi. As-sabri, haƙuri, ba yadda za a ce ga wani wai ya fi annabi haƙuri. Ko wal fitnati wadh dhaka, a ce ga wani ya fi annabi kaifin basira da kaifin hankali, ba zai yiwu ba. Annabi ya fi kowa haka. Hatta la yudanihi basharun siwahu fiha. Kai, annabi sallallahu alaihi wa sallama babu wani mutum da zaka ɗauko ka kwatanta shi da manzon Allah ta fuskar duk wata ɗabi'a mai kyau, duk wata kamala ta ɗan adam, duk wata siffa ingantacciya nagartacciya, annabi sallallahu alaihi wa sallama babu wani wanda yayi kusa da shi ballantana ya daidai da shi. Wannan ita ce aƙidar Shi'a Imamiyya dangane da siffa ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ka gani? Don haka in kwada ga wani zai fi annabi ta wani janibi, to da wannan shi ya cancanta ya zama annabi, ba annabi.
Gaskiya Ne.
Allah zaɓinsa ba hakan nan yake yi ba.
Kuma karan kalla irin wannan kwamacala kaga duk ana samu a aƙidar su.
Shi yawa.
Saboda sau da yawa wani za a ce yayi manzo zai abu kaza ya hana, sai a ce aya ta sauka a kansa.
Sai a ce wannan Saboda ko da ƙarfinsa ko saboda shi kaza.
Wata falala, wata falala ce.
To mu a aƙidar mu shine babu wata siffa da siffa wacce take mai kyau, wacce take kamala ce ta ɗan adam, kamala ce ta jiki ko ta hankali, kamala ce ta tunani ko ta ilimi, a ce ga wani ya fi manzan Allah ko ya yi kusa da manzan Allah, babu shi alal itlaq.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ba kaidi, babu wani wanda ya kusa da manzan Allah, ballantana ya daidai da shi, ballantana ya wuce shi.
Gaskiya ne.
Saboda haka wannan ce aƙidar Shi'a Imamiyya akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ko in ce khulasarta. Ka gani? Sannan kai karewa yake cewa sannan kama yajibu an yakuna tahirul maulidi. Wajibi annabi ya zama daga cikin siffofinsa shine yana da tsarkin haihuwa. Daga kan mahaifinsa Sayyiduna Abdullah alaihi salam da mahaifiyarsa Sayyidatuna Amina alaiha salam, ko har zuwa a tike ga asalin farkon ɗan adam, uban mutane, ko to yana da tsarkin haihuwa, ba a taɓa samun zina ta gifta ta tsatsan manzan Allah ba.
Salam.
Hakanan kuma tsahara ta imani, a aƙidar mu shine iyaye da kakannin manzan Allah tun daga annabi har kan Adamu dukkan su masu tauhidin Allah ne.
Allahu akbar.
Sannan kuma dole ne annabi ya zama aminan, amintacce ne, sadiqan, mai gaskiya ne, munazzahan anir rada'ili qabla bi'thatihi aidan. Haka nan ba wai wannan siffofin da muka faɗa cewa annabi ma'asumi ne, cewa annabi ya siffantu da dukkan siffofi masu kyau, ba fa muna nufin sai da ya shekara 40 aka turo mala'ika Jibrilu ba.
Ma'ana tun kafin a aiko shi.
A'a. Yawa.
Tun da yana tsatsansa da ya fito a matsayin mai tsarki yake.
Ka duba Malam Mustapha, ka kalli wannan nukuta din.
Allahu akbar.
Su fa wasu suka ce a'a, wai ismar annabi din wai kawai a iya saƙo ne, in zai karɓo aya, in Allah ya turo masa mala'ika zai karɓo saƙo, a iya nan ne wai a gurinsu yake masumi.
La ilaha Subhanallah.
Wai mai wannan aƙida wai shi zai zo ya ce maka wai baka san manzo Allah ba, wai shi zo zai kafirta ka.
Ya ce kai ba ma musulmi ba ne.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am.
Su a gurin su annabi kafin a aiko shi ma ba masumi bane.
Ƙwarai kuwa.
Da aka aiko shi ma in ba wahayi zai karɓo ba, su a gurin su ba masumi bane.
Kuma sai da aka turo mala'ika ma har ya tsaga ƙirjinsa ya fitar masa da wani datti.
To mu a gurin mu tun da aka haife, tun a tsatso annabi, tun daga Adamu a tsatso annabi mai tsarki ne kuma shiryayye ne.
Ba rabon shaidan a tattare da shi.
Har zuwa ba wani kafin haihuwarsa ko bayan kafin annabci ko bayan annabci. Annabi sallallahu alaihi wa sallama tsarkakakke ne, tsaftatacce ne, shiryayye ne, kimtsatse ne, daidai yake kafin annabta da bayan annabta.
Gaskiya ne.
Wannan ita ce aƙidan mu dangane da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ya rage ina ku kuma ku fito ku ce a'a, gurin ku a'a yana da matsala kaza, wal iyadu billahi yana da matsala kaza, kamar yadda suke faɗa. Su fito su ce yau iyayensa yan wuta ne, wal iyadu billahi. Su fito su ce wai
Su ce ƙazami ne, yana fama da ƙwarƙwata aka, iyazu billahi.
wal iyadu billahi. Su fito su dangana masa kwarkwata, wal iyadu billahi. Duk suna hankalin su a kwance.
Wani tarkace a karan kallon.
Wai kuma mai wannan fa wai shi zai kalle ka wai sai ya ce wai kai baka da tauhidi.
Ƙwarai kuwa.
Ko ina ganin wasu suna cewa, wasu Allah ya saka musu da alheri zan ce, ko suna ƙoƙarin su nuna kaman haɗin kai, sai su ce a ai in kana neman tsantsan tauhidi, 'Yan izala. In kana neman tsantsar girmama annabi, 'yan ɗariƙa. In kana neman tsantsar ainihin san ahlul baiti, shi'a. Lamu kuma muna cewa kun yi ƙoƙari, kuna so ku nuna cewa eh, mu ma alhamdulillah muna da namu kaso. Yawa, wannan wani ƙoƙari ne, yunkuri ne, Allah ya saka musu da alheri. Amma wancan da ake rudanin tauhidi, wani tauhidi ne tauhidin da zai ce annabi ba shi da albarka, wal iyadu billahi. Wani tauhidi ne tauhidin da zai jefa iyayen manzon Allah cikin wuta? Wani tauhidi ne tauhidin da zai dangana wa annabi abin da in aka dangana wa ubansa ko uwarsa ba zai yarda ba?
Misalin kwana da janaba, manzo har ya fito da abun mani a jikin rigarsa.
Shi yasa muka ce to aqidan mu shine munazzahan an kulli radha'il, duk wani abu da yake kazanta ne, duk wani abu mara kyau, duk wani abu da yake mako koma baya ne, duk wani abu da bai dace da mutum wanda yake mai mutunci ba, to manzon Allah bai zai siffanta da shi ba kuma bai aikata shi ba.
Kuma a yanzu al'umma ruwansu ne su gane su waye masu
yawa. To saboda wannan ita ce aqidan mu dangane da manzon Allah, kuma aqidan mu dangane da shi wannan tsarkin nasa da tsaftar tasa da ingancin nasa da nagartar tasa da shiriyar tasa da kyawun nasa kafin a aiko shi da bayan an aiko shi.
Gaskiya ne aka rawa.
Ka gani me yasa aka ce likai tatma inna ilaihi alqulubu wa tarkana ilaihi nufusu, bal likai yastahiqqa hadha al-maqam al-ilahi aw likai yastahiqqa hadha al-maqam al-ilahi al-azima. Ba dan kuma saboda ai ta yaya zai isa wancan muqami? Wani mukami za mu zo magana a kansa na shifiyayyen halitta ne.
Allahu akbar.
Ko idan har akwai wani da ya ɗari annabi wani abu daga cikin girma ko falala taɓa kowane ɓangare, to wannan ya nuna akwai wani da ya fi annabi ta wani abu.
Gaskiya ne.
Ko me ka ɗauka, alal itlaq annabi ya fi kowa in dai kamala ne da ta dace da hazara ta manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Kafin lokaci ya cin mana, To lokaci ya cin mana, to babu laifi.
Ai ana nuna min lokaci. Sosai muna godiya.
Na'am.
Allah ya saka alkhairi. Insha Allah idan mun dawo in ba mu samu kiran waya ba ko wasu saƙonni, to ma sake ɗorawa daga inda muke. Masha Allah. To masu kallon mu masu girma, da fatan kun bibi wannan shiri ne mai albarka, inda muka zo kan gabar da za mu koma hutu kenan. Idan mun dawo za mu buɗe layukan waya domin kuma ku shigo ku bada naku gudunmuwar tambaya ko neman ƙarin bayani. Da fatan za ku kasance tare da mu. To masha Allah, masu kallon mu masu girma, mun sake dawowa daga hutu da muka tafi. A yanzu mun buɗe layukan wayanmu, za ku iya yin kira ko kuma turo saƙo, tambaya ko neman ƙarin bayani, wato akan abubuwan da malami mana bayani kenan. Insha Allah za mu sake komawa wajen malam kafin mu samu waya kenan domin mu ɗora daga inda muka tsaya. Na'am, akaram kallahu.
To
Insha Allah.
To Malam Mustapha, kaga muna ta bayani ne akan cewa ga aqidan mu dangane da Allah da manzan Allah da annabawa.
Gaskiya ne. Haka.
Ka gani a nan gurin a cikin a dai wannan littafi da na faɗa, shafi na 43, idan mutum yana bibiye da mu ana iya nuna mana.
Na'am.
Littafi ne da muka fara nuna shi ko muka nuna bangonsa gashi nan a ka'idul imamiyya, muka ce mutum ya je ya duba shi a ciki. To a cikin wannan shafi na To babu laifi insha Allah.
Akwai waya a karon kaza kafin. To insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Hello.
Na'am, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke tare a saman layi?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. A ji mu ta a rage sautin TV din sai a ji mu ta waya. Bismillah, muna jin ku.
Da farko
Ya salam, ya yanayin network din ba shi da kyau sosai.
Network din ba ma jin sautin, ba ma jin.
Na'am.
Yau.
Da farko muna
Na'am, suna, muna jin ka.
Da farko muna ina wa malam gaisuwa.
To muna amsawa, sannunku. Masha Allah.
Hello.
Muna jin ku malam, ku ci gaba da bayani.
Muna jin ka, muna jin ka. Bismillah. To daga dukkan alamu wayar tasa ta yanke.
Sakamakon wani lokacin ana samun.
Eh, da fatan zai sake kira. Idan an kira to sai ya kasance an rage sautin TV din sosai ta yadda za mu ji maganar da Saƙon yadda zai isa sosai yadda ya kamata. Na'am.
Kuma wajen faɗan magana, mutum ya yi maganar ko da bai ji muna amsawa ba.
Na'am.
Saboda mu muna jin sa, shi baya jin mu.
Shi baya jin
In mun ji za mu ba da amsa sai ya zama.
Na'am.
To ala ayi halin, kaga ai Malam Mustapha mun yi magana akan abin da ya shafi Ainihin cewa wacce qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina.
Na'am. Ya sake dawo a karan kallah. Na'am, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Yawa, wa alaikum assalam wa rahmatullah. Muna jin ka.
Na'am, da su network ne.
Na'am.
Ya muna yi wa malam da kare mutunci na Allah.
Na'am.
Sannan wannan dama da buƙata
Network ɗin wata yana rawa, ba ma jin ka sosai, ko za ka ɗan matsa network ɗin?
Muna bibiyan ku.
Na'am.
Saboda mu kullum martaba shi ne abin da ya
To dai network ɗin ni gaba ɗaya ba na jin.
Da Maiduguri ne da.
Na'am.
To ala ayi halin sautin saboda yanayin matsalar network yana ta karkatsewa.
sosai Sosai.
Ba mu fahimci gaskiya abin da
Sosai, ban faci a saƙon da kake so ku isar ba sosai. Da za ka canja waje ka kira sosai da za mu fahimta. Kawai dai inda na ji kawai daga Maiduguri.
To.
Daga Maiduguri yake ƙwarai kuwa.
Masha Allah.
Sosai.
Na'am.
To muna tare da wani malamin ma a saman layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Yawa, wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ya sunan malamin da muke tare?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Muna jin ka.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Yawa, to a rage sautin TV sai a ji mu ta waya.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Yawa.
Assalamu alaikum.
Yawa, wa alaikum assalam.
Assalam, muna ji.
Da wa muke tare? Muna jin ka. A rage sautin TV.
Kana tare da Mubarak.
To Malam Mubarak, bismillah, muna jin ka. Kai, assalam. Shi ma da alamar wayarsa ta sauka. Malam Mubarak, da fatan zaka sake dawowa. Insha Allah malam.
To mu ci gaba kenan ko?
Na'am.
To ka gani Malam Mustapha, abin da muke magana.
Na'am.
Cewa wanda yake so ya kafirta mu, liyahlika man halaka an bayyana wa yahya man hayya an bayyana.
Wa yahya man An bayyana.
A wata ƙira'a man hayya an bayyana.
An bayyana, na'am, haka.
Ko ku ne.
Akaram kallah, akaram kallah. Haka abin yake ai.
To ala ayi halin shine idan zaka ce shi a kafirai ne, ga aqidan mun faɗa. Mun faɗi a aqidar mu dangane da Allah subhanahu wata'ala, shi kaɗai muke bauta, la ilaha illallah. Mun faɗi cewa kuma dangane da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, nashhadu anna Muhammadar rasulullah. Sannan yanda Allah ya faɗa ɗin nan ko qulu amanna billahi mun faɗa, wa ma unzila ilaina shine magana alqur'ani, zamu zo kanta, wa ma unzila ila Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaqub wal asbati wa ma utiya Musa wa Isa wan nabiyuna, ko kuma wani gurin da aka ce ma utiya
Na'am. Ita wan nabiyuna ai alaina tace qulu amanna billahi wa ma unzila alaina wa ma unzila ala Ibrahim.
Ala ayi hal in ka tattare su da wanda suka ce alaina da ilaina ɗin, ko da ma utiyan nabiyuna da wan nabiyuna min rabbihim, waɗannan jumla ta waɗannan ayoyi da suka yi magana shine imaninmu.
Na'am, akram. Na'am.
Shi isa kaga anan a cikin shafi na 41 yana cewa aqidatuna fi wannan ba shi ba, 43 nake so ko yauwa.
Na'am.
A wannan gurin a nuna mana wannan littafin cewa wannan a shafi na 43 yana cewa a lamba ta 18 yana cewa aqidatuna fil anbiya'i wa kutubihim, aqidan mu dangane da annabawan da suka gabata da littattafansu.
Na'am.
Sai ce nu'minu alal ijmali bi anna jami'al anbiya'i wal mursalina ala haqqin. Muna yi da imani, mun yi imani a tattare cewa dukkan annabawan Allah da manzanninsa suna kan gaskiya.
Allahu akbar.
Kama nu'minu bi asmatihim wa taharatihim, hakanan kamar yadda muka yi imani da cewa ma'asumai ne kuma tsarkakakku ne, jininsu da komai nasu.
Wa amma inkaru nubuwatihim aw sabbihim, ko wa amma inkaru nubuwatihim, amma inkari.
Akwai kira a karam kallah, afwan dai muna ta katse ku. Na'am, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Yauwa, afwan, dawa muke tare a saman layi?
Kana tare da Mubarak.
To Malam Mubarak ya sake dawa. To bismillah, muna jin ka yanzu.
Yawa, na ce tambaya ta a nan ita ce, misali kamar yadda ake yake bin koyarwar addininsa dangane da addinin Qur'ani da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Sannan kuma still an yi mana bayani akan cewa annabi zaɓen shi a cikin mutane da yawa ya fito daban daga cikin al'umma. Sannan daga dangane da haka kuma an yi bayani akan cewa an zaɓi masu sahabbansa wanda za su zauna tare da shi.
Na'am.
Shin a cikin tambaya na nan, shin a cikin wannan, a cikin sahabbansa akwai wayansu sahabbai ne wanda shi bai fahimci yanayinsu ba daga farkon rayuwar shi har rabuwa da su?
Na'am.
To da yake kaman ɓangare
To riƙe wayar, malam zai baka amsa.
Shine tambaya na.
Yanzu kana so misali zan dan faɗi magana na in kana jina, kana so ka ce misali kamar muna so mu ce kamar akwai wasu waɗanda kamar ba su aikata abin da ya dace ba, shi kuma shin shi annabi akwai wasu kenan da bai san cewa ba su yi abin da ya dace ba ko kuwa? In haka ne magana kamar Kada na yi takawul a kai, sautin bai ba mu daman mun ji tambayar, amma in so samu ne Malam Mubarak ko da ta voice ne yana iya turowa ta WhatsApp.
Da alama ya yanke, ta yanke wayarsa. Eh, sautin yayi dan dum dum haka sosai. Na'am, to bara mu ji wannan, akwai wani a saman layi ko shine sake dawa. To malam, salamu alaikum.
Hello?
Yawwa, alaikum salam. Yawwa, ana jin mu. To ta yanke, ta yanke.
Yawwa, alayi halin kamar yadda muka faɗa, mu ba muna so mu ce maka yanzu ya ga wasu ba mutanen kirki ba ko wasu mutanen kirki ba, amma aƙida ce na karanto.
Gaskiya ne.
Na ce abu ne da aka samu gashi kowa mahangarsa akan abin da ya shafi addini.
Sosai.
A tambayar ba na san na ce a yanzu in Allah ya sa ya sanyo ko voice ne ko wani abu, yawwa, saƙon da ya so yana WhatsApp sai a sanya mana shi sai a ji a nan.
Ma'ana saƙon da yake so yana iya turo shi ta WhatsApp, sai ya turo mana, sai mu kunna shi.
Insha Allah masu kula da abin za su iya sa mana sai mu saurare shi ko Yawwa, sai ya zama an ba da amsa saboda network din.
Yawwa, to in kana jin mu Malam Mubarak Sosai, sai a bashi amsa ba sosai saboda yanayin matsalar network din yayi abin
Na'am, ala ayi halin insha Allah.
To ya sake dawowa ma.
To.
Na'am, salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da Allah a rage sautin TV din sosai, a kashe ta ma sai a ji mu ta waya. Za mu fi sauraron ka sosai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Muna jin ka.
Wa alaikum assalam.
Yawa, muna jin ka.
Hello?
Muna jin ka, muna jin ka.
Yawa, kuna
Na'am, bismillah Malam Mubarak, bismillah, yi magana muna ji. Na'am.
Kuna magana da Muhammad Biya.
To Malam Hussein Giwa ne.
To ba Malam Mubarak din
Ba Mubarak din ba ne. To a rage sautin TV din sai a ji mu ta waya. A rage sautin TV din sai a ji mu ta waya.
Yawa, da Allah yana tambaya.
To bismillah.
Allah ya sa mun sani.
Hello?
Na'am, bismillah, Allah ya sa mun sani. Na'am.
Yawa, ina da tambaya kamar haka.
To bismillah.
Muna jin ka, bismillah. To da alama dai kawai yanayin kiran da za a canja waje, musamman yanayin yadda sautin TV din yake shigowa cikin wayar, ko shi ma zai iya sawa ba ku ji mu ba yadda ya kamata.
To, network ɗin.
To da za a canja waje kuma a dinga kashe sautin TV din da an fi sauraron mu sosai da sosai yadda ya kamata.
Kuma in mutum ya kira din ya magana kai tsaye, insha Allah za mu ji shi.
Yawwa. Yawwa.
In muka ji sai mu ba da amsa.
Ko kuma in sako ne zai kirawo, to yana iya zai turo saƙon da yake so ya tambaya din, yana iya turowa ta WhatsApp, shikenan sai a kunna sautin mu ji tambayar da yake kuma malam ya bashi amsa. Saboda yanayin matsala ta network.
Na'am.
Na'am, akramakallah.
To, Malam Mustapha, kaga abin da muke bayani cewa
Na'am.
Wannan imani da annabawa ɗin da kuma littattafai, to shine dai aqida mu, wannan dai aqida da Allah subhanahu wata'ala da ya ce fa in amanu bi mithli ma amantum bi Faqad ihtadaw, ko?
faqad ihtadaw.
To ita ce dai aqidar mu.
Haka ne.
Shi yasa muka karanto waccan ayar muke fassara ta, shine aqidar mu da malamai suka faɗa.
Haka ne.
Ko shi na karanto nan yake cewa wa amma inkaru nubuwatihim aw sabbuhum aw al-istihza'u aw al-istihza'u bihim fa huwa min al-kufri waz-zandaqa, لأن ذلك يستلزم إنكار نبينا الذي أخبر عنهم وصدقهم. Yace idan kai inkari, ka musanta annabcin annabawan da suka gabaci manzo Allah, ko zagin annabawan da suka gabaci manzo Allah, ko izgili ga wani annabi daga annabawan Allah, to wannan kafirci ne kuma zandaka ne, zindiƙanci ne. Domin yin hakan, in ka wulaƙanta wani annabi daga annabawan Allah, wannan yana nuna kana wulaƙanta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Shi ya bada labari a kansu, shi ya ce mana ga annabawan nan, Ko ya kuma gasgata su.
Ƙwarai kuwa.
Saboda haka kaga wannan janibi. Akwai abu na gaba da yake da muhimmanci shi ma, musuluncin nan da waɗansu suke so su ce wai wa kai ba musulmi bane, wai su kaɗai ne musulmi, sai ka ce kayan gidansu.
Ƙwarai kuwa.
Me ya alaƙar ka da manzon Allah da ka riƙe musuluncin ka ce naka ne kai banda wani? Me ya alaƙar ka da Allah? Duk alaƙar mu gaba ɗayan mu da Allah guda ɗaya ce, shine dukkan mu bayin Allah ne, Allah ya halicce mu.
To akwai kira a karamakallah. Na'am, assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na'am, assalamu alaikum. To kamar shi bai ma shirya magana ba, yana dai abin nan ko kuma dai. Na'am, assalamu alaikum. To ana iya ajiye shi wannan bai abin nan ba, karam kallah, mu ci gaba. Na'am.
To Ka gani malam, abin da muke faɗa, kada kai za musuluncin da mutum yake so ya taskance ya ce ya yi imani yan shi'a kafirai ne, ya yi imani yan shi'a ba musulmai ba ne.
To je ma.
Shi musuluncin kai mai alaƙar ka da musuluncin, me alaƙar ka da Allah? Kai waye kai a wajen Allah? Kai Allah ne da yake, kai annabi ne, kai mala'ika ne, kai waye kai da zaka ce wai kai wai kai yan shi'a ba musulmi ba ne?
Gaskiya ne.
To ba muna faɗa ne dan ka yadda ko ka yadda ba, kada Allah ya sa ka yadda.
Ƙwarai kuwa, sosai.
Amma muna so ya zama dalili, hujja a kanka ko a gare ka, cewa ga aƙidar mu ga Allah da manzon Allah da annabawan Allah da littattafan da Allah ya saukar da ranar lahira da imamai, ga aƙidar mu akai.
Sosai.
Ko wannan shine dalili. Dan in kai malami ne ka san molanka kawai kake ganin dama kake faɗa.
Sosai.
In kai mai ji ne ka sani cewa wancan abin da yake gama shirme ne, domin gashi a bakin mu mun faɗa.
Ƙwarai kuwa.
Ko dan haka shine yake cewa anan kaga yake cewa aqidatuna fi musharri'il islam.
Ƙwarai kuwa.
Ko shi musuluncin nan waye ya kawo mana shi?
Na'am.
Shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ko akwai bayani cewa shi annabi shi yake kawo shari'a ko a'a, iya abin da Allah ya faɗa masa ne shine aqidar mu, shine musharri, amma abin da Allah ta'ala ya bashi ya isar mana a matsayin shari'a.
Haka.
Kaga shine cewa huwa Muhammad ibn Abdullah.
Na'am.
Kaga ni aqidan waye annabin Allah? Waye ya kawo mana musulunci?
Ƙwarai kuwa, manzo.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Tana yi wa kace ai ina ga waɗancan fa da suke cewa wai ai suna da imani da wani mutum daban. A'a, kun ga sai aka ce ai sahibar risalar islamiyya na ataqidu, muna imani da cewa anna sahibar risalatul islamiyya, wanda Allah ya aiko da saƙon musulunci, huwa Muhammad ibn Abdullah.
Gaskiya ne.
A nuna mana wannan wajen. Muna da imani da cewa wanda Allah ya aiko da saƙon musulunci, ma'abocin saƙon musulunci, a nuna mana wannan wajen su gan shi sosai da sosai. Ko?
Na'am.
Ka gani a cikin aƙida nan ba ta 20 ya ce aqidatuna fi mushari'il islam, aqidan mu akan manzan musulunci.
Na'am.
In fassara abin a haka. Ya ce na ataqidu, muna imani anna sahibar risalatul islamiyya, ma'abocin saƙon musulunci.
Na'am, akwai kira karam kala. To assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullah. Kana magana da Mubarak.
Na'am.
Na'am, to bismillah Nura.
Yawa, na ce tambaya ta nan ita ce dangane da yanayin yadda Allah subhanahu wata'ala ya zaɓa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin bayi.
Na'am.
Shin haka ne kamar yadda ya zaɓi shi a cikin bayi, a sahabban shi shi ma zaɓen su ai, ko kuma shi ne ya zaɓa da kanshi? Shi ne tambaya ta ta farko.
Na Malam Mubarak ne kenan. To.
Eh, shi ne.
To masha Allah.
To.
To malam, kun ji tambayar, sai ya riƙe wayar sai a bashi amsa.
To, kamar yana so ya ce idan kana magana cewa Allah ne ya zaɓi irin wannan abin, kamar irin wannan abin da ake
Kamar misali inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran.
Idan irin wannan magana kake so, wato zaka ce kenan duk sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama daga farko har ƙarshe, in kana nufin kaddarawa, wane ne ya kaddara su zama sahabbai?
Misali irin
Mu ce Allah ne ya kaddara su zama sahabbai. Ko ba haka bane?
Na'am.
Amma ba jabru bane. Ba Allah ya tirsasa su su zo su yi imani da Allah ba. A aƙidar mu shine mutum akwai wani nau'i na zaɓi da Allah ya bashi. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura.
Imma shakiran wa imma Kafura.
Manzo Allah ya zo ya nuna hanya ne. Ba ta kofi ya ringa sa mutane a wuya ba, ko kai imani da ni ko in kashe ka. A kowa a zaɓin kansa ya zo. Ko ba haka bane? Irin wannan tambaya aka yi wa wasu daga cikin imamai.
Na'am.
Saboda haka wasu sun zo sun yi imani da annabi ɗinnan tsawa'an, akan kansu suka zo suka yi imani da annabi. Ko ba haka ba? In kana so ka ce a'a, daman Allah ya tsara su, ya zaɓe su, sai su zama
Su zama sahabbansa, eh.
To kuma sannan sai ya sanya kowa ya aikata abin da yake so, ko kuwa a'a, Allah ya sa doka. Abin da muke so mu ce duk ba wannan bane. Mu abin da muke so mu ce shine buwa mu da matsala da wani sahabi daga sahabban annabi. Illa iyaka aqidan mu dangane da sahabbai ita ce cewa akwai sahabbai ɗin nan waɗanda suka zo suka yi imani da Allah, suka taimaki annabi, suka sallama wa Allah, suka sallama wa manzo Allah, suka rayu akan imani kuma ba su canza ba har suka bar duniya. Sawa'un annabi yana nan ko baya nan, waɗannan radiyallahu anhum wa radu anhum.
Gaskiya ne.
Akasin haka kuwa, duk wanda ya canza ko ya rayu da annabi amma cikin imani, amma bayan manzon Allah sai ya canza, to wannan kuma hisabinsa yana wajen Allah.
Yana wajen Allah sosai.
Shi isa Allah
Da haka suratul munafiquna ta sauka aka sosai.
dan haka shi isa Allah ya tabaraka wa ta'ala yake ce mana wa mimman hawlakum min al-a'rabi munafiqun.
Maradu ala nifaqi.
Ya ce akwai fa munafikai man hawlakum min al-arabi, cewa waɗanda suke kewaye da ku na daga larabawan ƙauye ka fassara ko a larabawa da suke kai, ya ce ba fa kakkace ma 'yan ƙauye ne munafikan. Wa min ahlil madinati, a cikin madinan nan su wane ne ahlul madina ɗin nan? Su waye yake munafikai? Kafiri da man kafiri ne.
Sosai.
A ina munafinci yake zuwa?
Daga yayi mumini, Yayi
Sai mutum in yayi imani da Allah. Idza ja'aka al-munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasul wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibuna.
nashhadu innaka la rasulullah. Innaka la Ƙwarai.
Ya ci ƙarya suke, amma za su zo gaban manzon Allah, sai Allah ya ce la ta'lamuhum.
Nahnu na'lamu.
Ya ce wannan munafikan fa za, Ibnu Taymiyya a wani guri yake cewa za su zo a yaƙi da su, a yi sallah tare da su, a yi azumi tare da su. Ko?
Na'am.
Ya ce a lokacin annabin nan fa duk ba su nuna wata abu ba, sai bayan annabi sai munafunci ya ƙara bayyana.
Gaskiya ne, ƙwarai kuwa.
Ka gani ko? Saboda haka wannan ba magana mu bane. Abin da muke so mu ce ba wannan abin muke so mu faɗa ba. Mu abin da muke so mu ce shine sahabban nan akwai wanda suka yi imani radiyallahu anhum wa radu anhu, amma wanda yake akasin abin da Allah ya koyar ya aikata, to wannan hisabinsa yana ga Allah.
Shi da Allah.
Wannan ita ce maganar mu.
Na'am, Malam Mubarak,
Ina fatan malam ya yarda. In wana so ya ce a ai kamar wata aƙida ce wacce wasu ke ɗirsa, ai Allah ya zaɓo wa annabi mata, ya zaɓan masa sahabbai, ya zaɓan masa ahali, ya zaɓa.
Ma'ana saboda soyayyarsu a wajen Allah.
To kana so ka ce da abin da suka aikata shikenan, ko ba mu da da'awar cewa Imam Ali ya aikata abin da ya ga dama. Ba mu da da'awar cewa shi manzo sallallahu alaihi wa alihi sallama Allah ya ƙyale shi ya aikata abin da ya ga dama. Ta ya ce in attabi'u illa ma yuha ilayya.
illa ma yuha Gaskiya ne.
Ni ɗin nan da kuke gani, in ji manzo sallallahu alaihi wa sallama da nassin Qur'ani, abin da aka yi mun wahayin nan nake bi. Ko?
Ƙwarai kuwa sosai.
Haka yake faɗa ko? Allah ya ce walau taqawwala alaina ba'd al-aqawili.
La ilaha illallah.
Ya ce la akhadna minhu bil yamin.
Thumma laqata'na La ilaha illallah.
minhu alwatina.
Allah ya ce da annabi zai ƙirƙiri abin da Allah bai sa shi ya faɗa ba, da zai yi haka da Allah ya hukunta shi.
La ilaha illallah.
To ina kuma ga wani annabi, la imami wala sahabi wala wala wala.
La ilaha
Ba wani wanda yake da haƙƙin kawai ya aikata abin da ya gada. Mu ma'aunin mu akan imami ne, akan kowa, cewa a ma'auni shine shari'a din. Ita shari'ar da Allah ta'ala ya saukar, ita aka umarci da annabi ko yabi, haka aka umarci imamai da muka yi itikadi da su su bi, haka aka umarci sahabbai su bi, haka aka umarci tabi'ai su bi, haka aka umarci duk wanda zai zo daga cikin al'umma annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama mabiyin shari'a ne.
Allahu akbar.
Ba shari'a take bin sa ba.
To akaram
Ba aikinsa ne shari'a ba, bin shari'a ne.
Lokaci ana nuna mun ya ƙare sosai, insha Allah sai dai in Allah ya kai mu zama na gaba kenan, wato gobe.
To babu laifi insha Allah.
Sosai, sai mu dora daga inda muka tsaya.
To babu laifi insha
Muna godiya har masu kallon mu ma masu girma, wato masu tambaya ko kiran waya ko wani abu, insha Allah gobe ma akwai lokaci. Da fatan Allah subhanahu wataala ya saka da alkhairi. To masu kallon mu, anan shirin ya riga ya zo ƙarshe kenan, za mu sallama da ku a madadin Sheikh Ibrahim Abdallah da ya mana bayani, ni da na gabatar nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.